Dama.
Waya ya daga?
Kaga aiki ya bar hannun yan uwa sai ka bari su. Gaskiya gaskiya da yaran ka
Na Abba.
Abba ni tun ɗazu fa.
Hakuri, afwan. Press ne, sorry. Press ne, press ne, ya haƙuri.
Wai ka kuma?
Ka ci kai ka duba ba ka gani ba. Ka daina cewa ma aka yi magana ka cewa an duba ko ina ma bai gaskiya ka daina ba.
Kana da lambar Abba? Kana da lambar Abba? Bari in baka lambar shi.
Zan yi sharing network ɗinka a waya.
Ba kan hanya mana.
Assalamu alaikum Abba.
Daga dai bayanan da muke ƙara samu.
Eh, ga ma bakin ƙofar gidan da ni da na Madina.
Kai, ina kwandongo yake?
Sabbin bayanan da muke samu, kamar yadda kuke gani, akalla mutane bakwai ake zargin su rasa ransu a wannan gida. Kamar yadda 'yan uwa da maƙotanta suka bayyana, matar tana zaune da kowa lafiya.
Na'am, ina jin ka. Okay, Abdullahi. Abdullahi. Kana ji na? Ba ka ji na?
Daga cikin 'ya'yanta da suka sarai akwai mata uku, maza biyu, sai ita matar gidan da kuma wata da ake kyautata zaton 'yar uwarta ce ta kawo mata ziyara. Shi nan ƙara ɗauko.
Tun ɗazu. A ɗan da shi a waya.
Tawakkali kamata nan.
Ka kira waya ta in ka gani.
Sosai da ƙarfi.
Da ƙarfi, da ƙarfi. Ta ga wayarta. Daga, daga. Daga, daga, daga. Yayi, yayi.
Wannan din zaka gyara mutane.
Wannan gaskiya kana gani tim ne ba. Yawwa.
12 ba na rana. 11 ma ɗaya daga cikin su ta fita.
An kare da sa to ba nake.
Ai ba masa.
Okay, ba matsala. Ba matsala, ba matsala.
Gane. Sun ga da press kuna da kuma wanda kuke mushi. Amma ba mu son
Ba matsala. Na gode sa.
Bara in shiga ciki na waje, ina
shiga ciki.
Ai mutum ne yake ta min waya. Sarfati.
Alai mudan wannan tabariyar ta sa yanzu tana nan. Amma ba tabariyar ce. In ji faraga ya ce area kamar da wannan tabariyar taka.
Gashi nan ana fito da wata gawar daga gidan kamar da kuke gani, kusan ta biyar kenan a daidai wannan lokaci. Kusan gawa ta biyar kenan a daidai wannan lokaci kamar da kuke gani.
Bidiyon bidiyon me? Ba da ka muke yin
Ban fahimce ka ba ne ya. Ban fahimce ka ba ne shi Amma na gani yanzu.
aiki.
Akwai matan da suke ɗaukar bidiyo ne da kuma amma na gani ai.
To yanzu haka kusan gawawwaki bakwai kenan ake zargi suna cikin wannan mota, wanda yanzu haka 'yan sanda za su tafi da ita kenan domin ci gaba da gudanar da bincike. Lamarin da ya faru ne da misalin ƙarfe 12 da 'yan mintuna bayan da yaran suka dawo daga makaranta domin cin abincin rana kana su koma, wanda ake zargin a daidai lokacin lamarin ya faru. Kuna tare da mu ne kai tsaye daga nan Freedom Radio Da muke kawo muku halin da ake ciki a Ɗorayi Chiranchi bayan da ake zargin wasu ɓata gari da ba san su ba sun shiga wani gida sun yi wa wata mata da iyalanta kisan gilla, ana zargin har da baƙuwa ma.
Mai gidan gashi nan.
Ga mai gidan nan kamar da kuke gani ya dawo.
Matarsa da 'ya'yansa kaf. Yarinya ɗaya ce babu tana makaranta. Hada jariri.
Maƙotanta kenan da su ma hankalin su ke tashi bayan da suke zargin wannan abu da ya faru. Zuwa aka yi aka yi mata har gida, kuma suna kyautata zaton cewar ba ta da saɓani da kowa kamar da suka bayyana mana. Isa na bashi haka inda ba saka ne ba.
Dan gyara.
Na san ɗan sanda mana. Abokin kowa.
Ciranci gidan kwari suka haura suka kashe mutane bakwai a gidan, wanda da ita mai gidan, matar gidan kenan, da 'ya'yanta guda shida. Wanda kuma a halin yanzu ga su nan saka su a gawawwakin a mota za a tunkari asibitin da su. Da kuma yadda kuke gani nan maƙotan gidan ne suka ta nuna alhininsu game da wannan abin da ya faru. Ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku cikakken rahoto da abin da ya faru a wannan
Wani lamari dai ya tada hankalin al'ummar wannan yanki, kasancewar sun ce ba su taɓa jin makamancin wannan ta faru ba. Bayanan da muka tattara dai sun nuna cewa aƙalla rayuka bakwai aka rasa a wannan gida da kuke gani, bayan da ake zargin wasu ɓata gari da ba san ko su waye ba sun shiga sun yi musu kisan gilla ta hanyar yanka su da kuma a fasa kawunansu da wani abu wanda ake zargin keken ɗinki aka riƙa buga musu akan har suka rasa rayukansu. Malamin makarantar yaran da suka rasa rayukansu kusan huɗu zuwa biyar ya tabbatar da cewa yau yaran sun je makaranta da suka dawo gida da misalin ƙarfe 11:30 domin su ci abinci su kuma koma makaranta. Da kawai sai labari ya samu cewar wannan lamari mara daɗi ya faru da su. Daga cikin yaran da suka rayu kansu har da wata matashiya 'yar shekara 17, wadda ita ce babbar 'yar matar gidan da ta yi saukar karatun Alkur'ani a baya-bayan nan kuma take dab da haddace Alkur'ani mai girma. Tun da yanzu jami'an tsaro kamar da kuke gani sun zo domin su tafi da gawarwakin tare da ci gaba da bincika lamarin domin ganin an gano waɗanda suka aikata wannan laifi a hukunta su. Can kamar da kuke gani, matasan yankin ne suke shirin yin bore, suna cewa jami'an tsaro ba su samu zuwa wurin ba sai bayan sama da awa da faruwar lamarin.
Yar wanta ma aka yau wata 4 kenan da yi mata kwakula ido aka kashe ta. Ba abin da suka yi mana komai, a maganar gaban sarki aka je aka ƙone mana kanne.
Suwaye ba abin da suka muku?
Shugabannin da 'yan sandan duk an rufe musu baki da kuɗi. Ba haka ba, ba abin da aka ɗauka a
Akwai wasu da kuke zargi ne akan abin?
Mun zarga ma ba a yi ɗau mataki ba tun da ba mu da shi, talakawa ne mu, me za mu iya yi?
Halima, na su Ki ji wai Umma ba abin da na su jin mai ma kina ji ana yin magana? Na Hafsa ma shiru har yau ba a ƙara yin magana ba, balantana wannan. Wanda za su
Mun ban masa shi ne da hukunci.
Kan mu tsaya.
Na? Ne nake ta hange wai.
Ai gidajenmu da nisa.
Kai dai ka shiga uku a kashe maka.
Kawo yanzu dai ba a samu labarin waɗanda suka aikata wannan lamari ba, bayan da ake zargin sun tsere a lokaci guda ba tare da an kama ko guda daga cikinsu ba. Bayanan da muka tattara sun tabbatar da cewa bayan da suka shiga gidan, sun rufe ƙofar ne, inda kuma suka aika aikar ake zargin sun haura ta saman gidaje sun gudu.
Bara nuna mai ne. Je ka nuna mai kai. Je ka nuna mai.
In aka rara ko ina za ki je?
Ai suka ce mu koma nan ɗin.
Kai.
Wacce daga cikin taka? Fati. Ai ban gane. Tsaya, ba a wajen babban gida.
Yanzu sabon gida ne.
Wajen babban gida?
Daga area ta babban gida ai ba nisa ne ba, zan iya gane yanzu hoton ta.
Mu gani ko na san ta. Ai ina ganin da aka ce wayar ka ce. An ce aka saurayi.
Gabaki ɗaya.
Gaba ɗayanta. Wannan bikin da muka yi, wannan bikin da
Wannan ne ɗan jaririn da aka kashe da.
Yi, wannan shine jaririn da ya yi shi kamar aka wula da
Ai ba ita kaɗai ba ce ba.
Ai na ita ne.
Mu gani, ai ina gani, mu gani. Aka ce mun wayar ka ce, na ce to wannan ai ɗan unguwanmu ne.
Wani adiyayya gaba ɗayan su su
Hasbunallahu. Kwanaki ba an ce an kashe wani ma a wannan ɗinku ba? A bikin ku?
Eh, su kuma mata biyu ne su. Su kuma biyu ne aka ƙone su.
To anya ko wannan ba yan yau ake muku ɗauki ɗan
Su kuma sai sai da kafin da aka fara mana sai aka fita an kwakule.
An ce
An kwakule.
Na shiga.
Ga Hafsa nan ma ita ma
Har da 'yan mata 'ya'yan
ko magana ba a
Ina ga lokacin da muka abubuwa ka gane
Ana dai sa ran kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano zai zo wannan wuri domin a ci gaba da gudanar da bincike da kuma a kurkurtar da dangin da wannan lamari ya shafa.
Kun ga da muka tashi lokaci ɗaya. Ke a wajen ina kike?
Wannan 'yan wana ce.
A sabon gida kuma?
Allah hoton nasu na gani.
A sabon gida kike kuma ke?
Ya ka fara
Ana ji wai an uwanta an fasa mata ido, an yanka mata harshe. A ina kuma? A wala go ba daɗe ba can wani unguwar daban.
An san 'yan shekaru ma fa Ya tashi kuma ajiye wutan ta yana kallon ta aika da buɗe.
Kan baya kaɗan.
A san da za wanda aka ɗauka su a duniya kuma ya kai. Wannan hoton da nuna muku shi ne wanda kin wannan kin gama bikin da muke kwanan nan da yaron wannan biyu so.
A ku dan yi
guda biyu wannan guda biyu wannan da wannan da yake wannan kai shi ne wannan wanda ya wanda zan tura maka wanda ne ya
Abin ya zama
Sun ma je makarantar sun dawo.
Ɗaya daga cikin 'yar uwar marigayiyar, wato Hajiya Fatima, ta bayyana cewar makamancin wannan ya taɓa faruwa da wata 'yar uwar tasu bayan da suke zargin wasu ɓata garin sun shiga cikin gidanta sun cire mata idanu tare da yanke mata harshe kafin wannan lamari ya faru. Kada ku shafa, kuna tare da Freedom Radio Nigeria daga nan unguwar Ɗorayi, Ciranci Gidan Kwari ko Ɗorayi kan Birji, inda wasu ɓata gari da ba san ko suwaye ba suka kutsa gidan wata baiwar Allah mai suna Hajiya Fatima, Suka kashe ta da wata da ake zargin 'yar uwarta ce ta kawo mata ziyara, tare da kuma 'ya'yanta biyar, ciki har da budurwa 'yar kimanin shekaru 17 wadda ta yi saukar karatun Alkur'ani baya bayan nan take dab da ta haddace Alkur'ani mai girma izu 60. Mutane bakwai ake zargin sun rasu a wannan gida, ciki har da jariri ɗan shi kimanin shekara 1 da kuma yarinya ƙarama kimanin shekara 3, sai kuma yayanta namiji ɗan kimanin shekara 7 da yayarsa mace kimanin shekara 11 da kuma yayarta 'yar kimanin shekara 15, sai kuma babbar su 'yar kimanin shekara 17. Al'ummar yankin dai sun bayyana cewar ba su taɓa samun makamancin wannan abu ya faru ba, hakan ya sa suke cikin alhini da kuma ɗarɗar. Kamar yadda kuke gani dai, tuni jami'an tsaro suka zo suka tafi da gawawwakin, da fatan Allah ya ji kansu da rahama. Allah kuma ya baiwa jami'an tsaro ikon gudanar da bincike tare da binciko waɗanda ake zargi da aikata wannan laifi domin a gurfanar da su a gaban kotu.
Ya fara iya ɗauko shi haka ana turo shi. Kowa in ba ka da ƙarfi ba za ka iya riƙe shi. Ya nauyi ba ma nauyi ba, in ba ka da ƙarfin jini haka ne rungume ne na biyun kuma na biyun na tsara ma tsara shi a ƙasar kowa sai aikin sa. Kowa ɗaya ɗan wannan mako yayan babu da muka san garin mu jiya zo.
Ganin ƙarshe ya mata ya zo nan ya zo daga can ƙauye. Akwai ɗan uwan ya
Har yanzu dai jami'an tsaro na ci gaba da bincika irin inda ake zargin waɗannan ɓata gari za su iya shiga domin su ɓuya, sai da ake kyautata zaton har kawo yanzu suna cikin wannan gida ko kuma ɗaya daga cikin gidajen da ke yankin. Ga dai jami'an tsaro na suna ci gaba da bincikawa.
Eh, an gyara yanzu haka ana kan
To, ga jami'an tsaro nan kamar da kuke gani za su haura gidajen da ke makwabtaka da wannan gida waɗanda babu mutane a ciki, kuma ake zargin waɗannan ɓata gari za su iya shiga ciki domin su ɓuya, inda ake zargin har kawo yanzu suna cikin wannan ɗaya daga cikin waɗannan gidaje ba su fito ba har kawo wannan lokaci. A dai jami'an tsaro na ci gaba da zuwa kamar yadda kuke gani, kuma suna ci gaba da bincikawa. Ina son ruwa fa. Ina son ruwa. Ga jami'an 'yan sanda nan suna ci gaba da bincike, inda ake leƙawa lunguna da saƙo na gidajen da ke makwabtaka da wannan gida waɗanda yanzu haka ba mutane a ciki, ta yadda ake kyauta zaton cewar waɗanda suka aikata wannan laifi, wannan aika-aika, har yanzu suna wannan yanki ba su tsere ba.
Bakin ka ya kai ka ga halakar da har abada ba za ka wanda yi shi ya zauna ga shi ga duniyar nan. Kuma ya za a duniya ba.
Kamar da kuke gani, jami'an tsaro za su shiga wannan gida domin bincikawa, inda ake zargin waɗanda suka aikata wannan aika-aika har yanzu suna ɗaya daga cikin gidajen makwabtan wannan gida, ta yadda ake kyautata zaton cewar har yanzu ba su bar wannan yanki ba, suna ciki. Gidajen dai, kamar yadda ake zargi, babu kowa a ciki, a rufe suke, wanda hakan ya sa tilas jami'an tsaro su shiga domin gudanar da bincike.
Ba jariri ba ne, ta yaye. Ta yaye.
Su matsa mana. Ke ma jarida ce?
Eh?
Ke ma jarida ce?
Kamar da kuke gani dai, jami'an tsaro suna ƙoƙarin su samu iko da wajen, inda suke tuttura mutane domin su matsa.
Har yanzu dai jami'an tsaro na ci gaba da bincika wannan lamari domin tabbatar da an binciko waɗanda suka aikata wannan laifi, inda ake zargin har yanzu suna wannan yanki ba su tsere ba.
Wacce ta san ba a gidan take ba, dan Allah.
Muna godiya. Ranka ya daɗe, an hana bidiyo ne? Eh, ga daga ɗina. Na gode. Yawa.
Wanda za mu yanzu an yi suspend.
Ga da Allah yi min hoto a gaban gidan nan.
Takardar sunayen sa, shekarunsa da baki. Ka gani? Ka gani ko?
Gashi nan na buɗe.
Ai tun ɗazu na tura.
Tun ɗazu.
Da sunayen sa gabaki ɗaya da shekarunsu.
Yawa, to bari in tura wajen.
Ya je ko? Amma ba ka tambaya ko ce.
Wannan gidan?
Har yanzu dai jami'an tsaro na ci gaba da bincike kan wannan lamari, inda ake zargin waɗanda suka aikata wannan aika-aika suna ɓoye a guda daga cikin waɗannan gidaje, wanda jami'an tsaro ke ci gaba da bincikawa domin ganin an binciko waɗanda suka aikata wannan aika-aika Tare da gurfanar da su a kotu.
Eh wallahi ranka da ai sai bala'i yayi bala'i.
Wannan abu yayi muni wallahi.
Inna lillahi.
Wannan abu yayi muni wallahi.
Allah ya gafarta musu. Su kuma wanda suka yi wannan aika aika, Allah ya tona musu.
Ai Allah ma tona musu asiri dai.
Kawai neman abincin kana ma ya zama bala'i.
Mai gidan nan? An tambaye wani. Kamar yana cikin nayi.
Sun fita, sun tafi asibiti.
Bari duba ma.
Ga wancan a zaune.
Ka kamce min wayata. Allah ya taimake na kafa ta ce.
Ina biliya nan
Ya leƙa mana baburan mu. Har yanzu dai jami'an tsaro na ci gaba da bincike domin gano waɗanda ake zargi da aikata wannan mummunan aika-aika domin gurfanar da su. Abba! A gaya masa? Ok. A shi ke.
Bana ya mutu ina kamar wannan mai kadara wannan.
To ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu ci gaba da kawo muku halin da ake ciki daga nan unguwar Ɗorayi Ciranci, Gidan Kwari, kamar yadda wasu ke kiran unguwar, da kuma Ɗorayi Tambarji. Gidan da ake zargin wasu ɓata gari da ba san ko su waye ba sun haura tare da yi musu kisan gilla, inda aka kashe akalla mutane bakwai, da matar gidan da 'ya'yanta biyar da kuma wata da ake zargin baƙuwa ce a gidan. Cikin waɗanda suka rasa rayukan nasu akwai ita mai gidan, ma'ana matar gidan mai suna Fatima Abubakar, da kuma 'yarta babba Maimuna Haruna, yar kimanin shekaru 17, wadda ta saukar karatun Alkur'ani mai girma, ake sa ran tana dab da ta haddace Alkur'ani. Sai kanwarta Aisha Haruna, yar kimanin shekaru 16, da kuma ƙaninta Bashir mai kimanin shekaru 15, da kuma ƙaramin ƙanin su Abubakar Haruna, ɗan kimanin shekaru 10, sai Faruk Haruna mai kimanin shekaru 7, da kuma Abdulsalam, wanda shine jaririn da suka jefa a rijiya. Kamar da kuke gani, jami'an tsaro na ci gaba da bincike kan lamarin. Jami'an tsaro dai na ci gaba da gudanar da bincike a wannan yanki kamar da kuke gani.
Za mu iya wuce.
Kai, gidan faɗi ka. Har kawo wani lokaci dai ba a sami guda daga cikin wanda ake zargi da aikata wannan aika-aika ba, da jami'an tsaro ke ci gaba da gudanar da bincike a yankin kamar yadda kuke gani.
Eh, kan wani gidan ba. Za ki gani. Ya haƙuri da Allah.
To za mu ci gaba da kawo muku halin da ake ciki game da wannan al'amari na al'ajabi da ya faru a wannan yanki, inda ake zargin wasu da ba sani ba ɓata gari sun shiga gidan wata mata mai suna Fatima Abdullahi a Fatima Abubakar tare da kashi ‘'ya'yanta da baƙuwa da ake zargi ta kai mata ziyara, wadda ake kyautata 'yar wata ce. A cikin waɗanda suka rasa ransu har da 'yarta mace babbar kimanin shekaru 17, wadda ta haddace Alƙur'ani, sai ƙannanta maza da kuma mace da kuma jariri wanda ake zargin an jefa shi rijiya. Ana zargin yaran ma sun da daga makaranta ne da misalin ƙarfe 11:30 domin su ci abinci su koma makaranta. Daidai wannan lokaci ne lamarin ya faru. Za mu ci gaba da kawo muku yadda take wakana daga wannan yanki. Ci gaba da kasancewa da mu, Freedom Radio Nigeria.